Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin na Himma Ba Ta Garago. Kamar kullum, ni ne mai gabatar da wannan shirin, sunana Tijjani Shehu Yahaya. Kamar yadda muka saba, yau muna da bako na musamman da muka kawo wannan fili ko shiri na Himma Ba Ta Garago, wanda za ku ji sunansa daga bakinsa, ku ji kuma me ya kawo shi wannan gurin. To, ba tare da ɓata lokaci, bari in haɗa ku da baƙonmu na wannan lokacin.
Assalamu alaikum, Malam Tijjani. Sunana Barista Wada Ahmad Wada. Ni lauya ne mai gabatar da ƙararraki.
To barista, barka da zuwa wannan fili na Himma Ba Ta Garago.
Barka kaɗai.
Yau kamar kullum a shi wannan shiri muna ɗauko wasu matsaloli ne ko wasu bayanai ko wasu abubuwa da mutum yana wanda yake zama gwarzo a cikin filin aikinsa da yake. To kuma kamar yadda muka saba, yau shirin zai magana ne akan fyaɗe, wanda fyaɗe a wannan lokacin da muke ciki wasu abubuwa sun faru a ƙasar nan wanda ya zama wani ƙalubale ko kuma wani abu da ya shigo sabo, ko kuma in ce ya daɗe amma kuma yanzu aka yunkuro a kansa, wanda ake ƙoƙarin daƙile shi da kare kuma waɗanda ake wannan abun. To barista, tambaya ta farko da zan maka shine, wai me fyaɗe ma?
To alhamdulillah, ita kalmar fyaɗe wanda a turance ake ce ma rape, kalma ce wanda take nufin yi ma mace, macen nan za ta iya kasancewa ƙaramar yarinya ko babba, lalata, namiji ya yi lalata da ita ba tare da sahalewarta ba. A taƙaice abin da ake nufi da fyaɗe kenan.
To kamar ga ɓangare na shari'a, Akwai abubuwa da suka faru da dama irin waɗannan kamar da kake magana.
Na'am.
Wane irin tanadi shari'a cewa irin wannan abu?
To alhamdulillah, ita wannan kalma ta fyaɗe ko kuma laifi na fyaɗe wato rape, akwai shi a kundin dokokin da muke da shi, wanda a nan arewacin Najeriya muna da penal code, kundi na dokoki na manyan laifuffuka da muke da shi a arewacin Najeriya wanda ake cewa penal code, wanda jihohin arewa duk da shi suke amfani. Kudancin Najeriya kuma akwai abin da muke cewa criminal code, shi kuma kundi ne na manyan laifuffuka wanda su kuma jihohi wanda suke kudancin Najeriya da shi suke amfani da shi. A arewacin Najeriya shi wannan penal code, laifin fyaɗe yana ƙunshe ne a sashi na 282. A hukuncin kuma na fyaɗe ya zo kuma a sashi na 283. Shi kuma a ƙarƙashin sashi na 357 ya zo a dokokin criminal code wanda kudancin Najeriya suke amfani da shi. A duk waɗannan dokokin da na bayyana maka guda biyu, kusan duk kalmomi ɗaya aka yi amfani da su wajen bayyana wannan laifi na fyaɗe. Na farko shine idan shi wannan laifi na fyaɗe baya tabbatuwa sai namiji ya sadu ko ya yi lalata da yarinya ko mace ba tare da sahalewanta ba, wanda ake cewa without her consent, ko kuma with her consent, da sahalewanta amma under threat.
Wanda abu ne wanda ya yi shi ta ƙarfin tsiya.
Ta ƙarfin tsiya ko duress, tursasawa, ko kuma ya yake da suna, tsoratarwa na ko mutuwa ko na jin rauni, ko kuma ya sadu da ita sanin cewa yarinyar nan tana ƙasa da shekara 14, wanda she is under 14 years of age.
Kamar shekarunta Dai ba wadda shekara dai 14 shine kamar za a ce ai shekara 14 ko ƙasa.
Ko ƙasa, yawa. Sannan kuma ko ya yi amfani da wani abu na tsoratarwa a kanta.
Misali za ka ce kamar dai za ga kamar ko ya bata wani abu na maye ko wani abu da duk irin waɗannan dai abubuwan.
Yawwa, ko kuma ya nuna mata wuƙa ko kuma bindiga Ko kuma wani abun da zai tsorata ta.
Duk dai abin da ya kama ya kai cewa za a tsorata dai don mutum ya a tursasa shi abin da ba shi yake so ba.
Yawwa, ƙwarai ƙwarai ƙwarai. To shi
To kamar wa shekaru nawa yake kamar ake yankewa irin wannan?
yawa, shi laifin fyaɗe babban laifi ne a kundin dokokin nan da na gaya maka na penal code da criminal code. Saboda girmansa, akwai shari'an da babban jojin Najeriya na yanzu, Honorable Justice Ibrahim Tanko Muhammad, ya yi a kan wani shari'an fyaɗe. A wannan shari'an, saboda ɓacin rai da yake da shi a zuciyarsa, saboda ƙaramar yarinya ce aka yi ma fyaɗe, yake cewa "A rapist is worse than an animal."
Kamar dai mai yin wannan ɗabi'a ko wanda ya yi wannan abin ya fi ma dabba
A wannan yawa ya mafi dabba, saboda ko dabba ba za ta yi abin da ya yi ba. To akwai under the penal code da shi criminal code din, laifin fyaɗe, idan an kama mutum da laifin fyaɗe, kotu ta kama shi da laifi, za a iya yanke mashi hukuncin ɗaurin rai da rai, shine mafi girma.
girma.
Kotu kuma za ta iya bashi mafi ƙaranci idan ya danganta da hanyar da ya bi na aikata fyaɗen laifin.
Wannan laifin.
Za ta iya bashi mafi ƙaranci dai shine shekara 14 a gidan yari, shine mafi ƙaranci. To dama saboda an samu amendments na wannan doka, kama a nan arewacin Najeriya penal code an samu canje-canje a inda saboda yawaitan laifuffukan a cikin al'umma, sai masu riƙe da madafun iko suka ga ya fi dace a tsawaita laifin fyaɗen nan saboda ya zama izina ga waɗanda suke da niyyan aikatawa. Sai sa da aka gyara dokan, sai aka ce to yanzu ɗaurin rai da rai za a dinga yi ma waɗanda aka kama da wannan laifi.
To kamar dai ina ga da bai kai wannan ƙarfin ɗaurin rai da rabba.
Eh, da bai kai ba, da bai kai ba. A cikin 'yan shekarun baya da ba su da yawa da suka ɗan wuce, shekara 3, 4 da suka wuce ne aka samu wannan canje-canjen, aka mai da shi ya zama ɗaurin rai da rai za idan an kama ka da laifin fyaɗe. Amma ya danganta da irin hanyar da ka bi da muzantawar da ka bi mutum ya bi ya aikata wannan laifin.
To barista, kamar kana da wasu misalai da zaka iya ba mu na irin wannan laifukan da ka taɓa yi?
Ƙwarai ƙwarai, ina da su cikin ludayi. Lokaci ma ba zai ba mu daman na faɗe su gaba ɗaya ba, amma ina da su. Alal misali, akwai wani case da na yi wanda ya taɓa min zuciya ƙwarai da gaske. Yarinya ce yar kimanin shekara 3 a lokacin da abin ya faru da ita. Malam Tijjani, za ka yi mamaki, aminin mahaifinta shi ya mata wannan abu. An aike ta ta kira mahaifinta a wani gari ne a nan cikin garin Kano. Aka babata ta aike ta ta je ƙofar gida ta kira mahaifinta. Da ta fita, saboda ta san wannan mutumin abokin mahaifinta ne, bata ga mahaifinta ba, sai ta gan shi. To kuma ka san yaro, ta ga abokin mahaifinta ya kira ta, ta je da girmamawa duk da ƙarancin shekarunta, shekara 3. Ta je, sai ya ce mata ai mahaifinta ya je gona, da yake a wani ƙauye ne a cikin birnin Kano.
A cikin birni ko a cikin kewayen birnin Kano?
Kewayen birnin Kano, wani ƙauye ne a kewayen birnin Kano. Ya ce mata ai mahaifin nata ya je gona, ta zo su je sai ta kira shi.
Su je sai ta kira shi.
Shikenan yarinya ta bi shi. Ashe shi abin da yake zuciyarsa daban.
Daban.
Suna shiga gonan nan, mutumin nan ya ya aikata wannan laifi akan wannan yarinya a cikin gona.
Ya aikata wannan laifin. To kamar yadda kake magana nan, ta ya kuka gane haka?
Yarinya ta dawo gida tana kuka, tana kuka. Mahaifiyarta ta tambaye ta me yake faruwa, me ya same ki?
Tana ta kuka, ta ma kasa magana saboda ƙarancin shekarunta.
Bata ma san ita me ya faru da ita ba.
Bata ma san me ya faru ba. Mahaifiyarta ta ga kukan yayi yawa, sai ta ce mata tana so za ta je ban ɗaki. To saboda ka san ƙaramar yarinya ce, dole mahaifiyarta za ta kai ta ban ɗaki ta yi abin da za ta yi, ta yi mata tsarki.
Mm. Mm.
Suna zuwa ban ɗaki kawai sai ta ga abin tashin hankali, saboda ta ga yanayin da yarinyan take. Ta ga gabanta gaba ɗaya ya lalace. Ta tambaye ta me ya faru, sai take gaya mata cewa ai ga abin da abokin mahaifinta ya mata a gona. Daga nan shine suka ruga suka kai rahoto ofishin 'yan sanda. Daga ofishin 'yan sanda na wannan garin suka gama ƙwarya-ƙwaryen bincikensu, su kuma suka turo ma headquarter 'yan sanda, saboda babban laifi ne, ba iya ƙare shi a
Mm. A iya nan kamar police station ƙarami.
police station, dole sai an faɗaɗa bincike a state CID. Aka kawo nan, daga nan shine aka kawo mana ofishin Attorney General, ɓangaren gabatar da ƙararraki. Muka duba muka ga cewa lallai wannan mutumin bai kamata a bar shi ba. Ni na yi kes ɗin. Malam Tijjani, yarinyan nan kafin ma ta yarda da ni, saboda dole sai ta je na kai ta kotu ta ba da shaida, yana cikin ingredients in offense ɗin, ƙa'idoji na bincike da kuma gabatar da shaidu a kotu.
Kamar ƙa'idoji na bincike akan wannan.
Dole ita wanda aka yi ma wannan abin dole sai an kai ta gaban alkali ta ba da shaida. Yarinyar nan da aka kawo min ita da farko, idan ta kalle ni kuka take fashewa da shi, sai ta fara kuka. Saboda me? Abin da abokin mahaifin nan nata ya sai ya zama duk wani namiji ma tsoron shi take ji. Da an kawo ta waje na sai jikinta ya fara rawa, ta fara kuka. Sai da na ɗauki tsawon lokaci, idan zan tafi kotu sai in sa iyayen yarinyar nan su kawo min ita, in sa ta a mota. Kafin in sa ta a mota, dama daga gida zan zo da alawa da biskit da ɗan cakulet. Idan an kawo ta na bata, saboda ta saba da ni da kuma inda muke zuwa.
Kana son dai ta saba da gurin da kai da kuma inda kuke zuwa. Mm.
Saboda idan bata saba da ni ba, bata kuma saba da yanayin inda zan kai ta ba, ba zan samu abin da nake so ba.
Mm.
Kuma dole ne a ka'idar doka na laifin fyaɗe, dole ita wanda aka yi ma fyaɗen nan sai ta ba da shaida. Idan bata je ta ba da shaida ba, duk girman laifin nan a ƙarshe dole za a saki wanda ya aikata laifin, saboda ita yarinyan shaidanta shi zai tabbatar da wannan laifi. To haka muka yi ta yi na tsawon lokaci, a hankali a hankali har ta zo ta fara sabawa da ni, ta fara yi min magana, muna ɗan hira. Ban ma a lokacin ban ma kawo mata maganan abin da ya faru, sai dai in ta yi mata wasa da dariya, mu yi hira, in tambaye ta makaranta, ta fara zuwa makaranta, su waye a ƙawayenta, irin wasu irin wasanni suke yi a gida, a haka haka dai har ta zo gaɓar da na tabbatar ma kaina cewa ta saba da ni, sannan za ta iya magana.
Za ta iya magana kuma inda kake zuwa da ita.
Kuma inda nake zuwa da ita, duk ran da za ni kotu sai in sa iyayenta su kawo ta, sai in sa ta a mota.
Mm.
Idan muka je kotu, ta ga yadda ake zaman kotu, ta ga irin kayan da nake sawa, saboda ba kayan gida muke sawa a kotu ba, da irin baƙaƙen kayan da muke sawa da hular nan mai gashi gashi da muke sawa, duk tana gani.
Mm. Mm.
Sai ta zama ta aminta da yanayin wajen da nake.
Mm. Kun dai saba dai sosai sosai.
Mun saba da ita.
Mm.
Sannan sai na kawo mata, na ce mata, to kin ga wane wanda ya miki wannan abin, abokin mahaifinki, an kama shi yanzu yana wajen 'yan sanda, kuma ba za ki sake ganin shi ba. Saboda kullum tsoro take, ita in ta gan shi ma jikinta rawa yake.
Mm.
Na ce ba za ki sake ganin shi ba, kuma ki kwantar da hankalinki, ina so in kin ga inda muke zuwa da ke ɗin nan, ta ce eh. To idan muka je da ke, ina so ki buɗe baki ki gaya ma mai shari'a abin da wannan abokin mahaifin naki ya miki, saboda a ɗaure shi, ba za ki sake ganin shi ba, kada ya sake fitowa ya sake ma wata abin da ya miki.
Mutumin ya
Na ce mata za ki iya faɗan duk abin da ya faru? Ta ce eh. Na ce to ki gaya min. Ta gaya min dalla dalla dalla. Haka na kai ta kotu, alhamdulillah, ta gaya ma alƙali da abin da ya faru a gaban mutane.
a gaban mutane. To shi kuma wanda ya laifi fa?
Shi ma yana kotu.
Ai ana kawo shi daga gidan yari, saboda dama idan aka kama ka da wannan laifin ana gabatar da kai gaban kotu. To yawanci zaka ga kotu ba sa wasa, kawai tura ka za a yi gidan yari, duk da za a yi shari'an ka sai a kawo ka. To yana ai dama duk da za a yi shari'an za a kawo shi, amma ba waje ɗaya suke zama tare da ita wanda aka yi ma wannan laifi ba. Ita tana ɓangare guda, shi yana ɓangare guda.
Kuma aka yanke masa hukunci na?
Kuma haka, alhamdulillah, mun gode ma Allah, aka yanke mashi hukunci, aka ba shi shekaru 27 a gidan yari.
To kamar yanzu barista, irin wannan kamar kes za mu ce masa ko matsaloli da kuke ta ƙoƙarin gyarawa, kamar kai da kai magana guda ɗaya, kai kamar guda nawa yanzu?
Na'am. Na'am. Malam Tijjani, na yi irin waɗannan kyasa-kyasai na fyaɗe sun fi guda 20 a taƙaice. Kuma yanzu ma ina nan ina yin wasu wanda sun fi guda 20.
A yanzu haka?
A yanzu haka, banda wayanda na yi na gama.
To kai kamar zan ce ka fi ƙwarewa ne a nan ɓangaren koyaya?
A'a, ba wai na fi ƙwarewa ba ne ba. Al'ada ce ta ofishin Attorney General kuma ɓangaren gabatar da ƙararraki na jihar Kano. Duk waɗansu manyan laifuffuka wanda laifin fyaɗe yana ciki, laifin fashi da makami yana ciki, laifin kisan kai yana ciki. To idan waɗannan kisa-kisai suka zo, ana dubawa a ga waɗanda suke da ƙwarewa ta irin wayannan ɓangaren, sai a ba su kisa-kisan. To alhamdulillah, zan iya ce ma kaina
Kana ɗaya daga cikin irin waɗannan.
ina ɗaya daga cikin waɗanda suke iya ƙoƙarinsu wajen gabatar da shari'un fyaɗe.
To kamar ba za mu je da nisa ba, kamar wani irin shawarwari kake ga iyaye?
Na'am.
Kusan yanzu irin wannan abin ya zama ruwan dare ga yara ƙanana, musamman ƙanana wanda suke da ƙarancin shekaru. Wani irin shawarwari kake da shi ga iyaye?
To alhamdulillah, shawarwarin da zan ba ma iyaye shine na farko su dinga kula da 'ya'yansu. Saboda akwai ƙididdiga da aka yi, Malam Tijjani, kusan kashi 78 cikin 100 na laifuffukan fyaɗe, waɗanda suke yi ma yara fyaɗen nan ko kuma 'yan mata waɗanda suke musu wannan laifuffukan, mutane ne waɗanda suka san su, mutane ne waɗanda suke kusa da su.
Na cikin na inda suke dai.
Na inda suke. Kaga muna ganin waɗanda suka aikata laifuffukan nan kaman direbobi na gida, masu wanki da guga na cikin gida, 'yan aiken gida, malaman makaranta. Kaga waɗannan duk mutane ne waɗanda yara da 'yan mata sun saba da su a cikin gida. To wannan ƙididdiga kusan ya nuna irin waɗannan mutanen su suka fi ma yara fyaɗe. To ni kira da zan yi ma iyaye shine su dinga kula, kuma su dinga gaya ma 'ya'yansu cewa jikinsu fa nasu ne. Duk wanda suka ga yana ƙoƙarin ya taɓa wani ɓangare na jikinsu a matsayinsa na 'ya'ya mata, to su yi ihu ko kuma su yi raising alarm.
Su kamar sanar da wani ko su zo su faɗa.
Yawwa, ko su zo su faɗa.
Ko da irin ya gwada ne kamar haka.
Saboda abin wani lokacin saboda wani lokacin abin yana farawa ne da su ɗan dinga taɓa musu jiki, daga nan sai kuma su yi musu abin da suke so su yi musu. Wani lokacin kuma haka kawai za ka ga wai ɗan aikin gida ko kuma wani ɗan uwa ya zo ya ɗauki yarinya ya sa ta akan cinyar shi, wanda duk irin wa'annan abubuwan bai kamata ba. So saboda haka iyaye dole sai sun kula da irin wa'annan abubuwan. Idan ma za su ɗauki mai aiki ko kuma direba, saboda akwai wani kes da, Malam Tijjani, mutum ne ya aminta da direbansa. Direban yana kai yarinya makaranta. Idan ya fita kai ta makaranta, sai su je su haɗa baki da mai gadin shi, su biyu su je su yi ma yarinyar nan fyaɗe. To kaga dole iyaye sai sun farka, su dinga lura ma da wa za su ɗauka ya yi musu aiki a cikin gida, ko kuma hatta malaman makaranta.
Magana dai guda ɗaya shine a dinga haɗa da addu'a da shirin, saboda mugu ba shi da kama.
Da kuma addu'a. Bai da kama, Malam Tijjani, bai da kama. Kuma a dage da addu'a, saboda wannan abin ya wuce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin ya yi yawa. Kullum akwai lokacin da a wata ɗaya sai da muka samu kyasa-kyasai na fyaɗe kusan 100 a wata ɗaya kawai wanda aka aikata. To kaga ko abin ai Ya yi yawa.
Ya yi yawa gaskiya. To kamar ka yi magana akan kamar ɗaure su da ake da shekaru da ake ba su a gidan yari. Ka ce kuma ka yi cases ɗin nan da dama irin waɗannan da aka yi.
Ƙwarai.
To kamar shi case ɗin fyaɗe yana da wani misali, a ce ka ce penal code, ka ce criminal code.
Criminal code, eh.
To kaga mu a nan arewa muna maganar penal code, criminal code.
Penal code, eh.
To da nasu ɗin ma gaba ɗaya haka ike?
A kudu. Eh.
Shekarun ɗaya ne ake ɗaurewa ko da bambanci?
A'a.
Saboda yanzu ka kwanan nan akwai abin da ya faru a kudu.
Eh.
Na ji na manta wani state ne, Edo State, wanda 'yan makaranta Benin jami'a.
Edo. Eh, wata 'yar makaranta ya jami'ar Benin. Eh, wata mai suna Uwaila.
Yawwa, so sannan kuma ya faru a Jigawa kusan shi ma duk lokaci ɗaya.
Eh, ƙwarai.
To kamar wannan cases ɗin ya kake gani?
Yanzu kaman na jihar Edo, ina bibiyan abin da yake faruwa. Yanzu su kira ma suke da a yi ma wannan criminal code ɗin na jihar Edo ƙwarya-ƙwaryan canji, saboda su ƙungiyoyi masu zaman kansu da al'ummar gari da lauyoyi da masu ruwa da tsaki akan harkar suna kira da mai da ma abin ya zama ɗaurin rai da rai. To amma mu a arewacin Najeriya da muke amfani da penal code, duk amendments ɗin ma da aka yi, wannan ƙwarya-ƙwaryan gyararraki da aka yi ma penal code ɗin, abin da ya ce shine ɗaurin rai da rai shine
Mafi ƙarfi, mafi girma.
mafi girman hukuncin da za a ba ma wanda ya yi laifin fyaɗe. Mafi karanci kuma a ba shi shekara 14. Amma kuma alkali yana da abin da muke ce ma discretion, ganin damansa ne alkali idan ya ga dama ya haɗa ma mutum da ɗaurin shekaru. Don akwai wani case da wanda aka yanke ma hukuncin aka ba shi shekaru wajen 37 a gidan yari, sannan aka haɗa mishi da biyan tara. Alkali yana da wannan dama ya baka ɗaurin shekaru da kuma biyan tara da kuma me ake compensation.
Kamar wani abu ne da za a ba kamar kuɗi dai na wani abu biya.
Wanda Yawwa, kamar wanda aka yi ma laifin, kotu ta ba da umarnin a bata wasu kuɗi saboda a ɗan sa ta ɗan ji sauƙi a zuciyarta, duk da dai abin da aka yi mata ba abu ne da za a iya bata kuɗi ta ji sauƙi ba, amma kotu ganin damanta ne ta yi haka.
An biya ka wani kuɗi. To barista, kamar yanzu wasu za ka ga irin wannan abin ya faru sai su rasa ina za su je. Ko kuma kaga in sun kai wa wasu hukumomin sai kaga an fi ƙarfinsu wajen ɗaukar wannan nauyin. Kowace irin shawara za ku ba, tunda ku ƙarshe ne. In abin ya faru sai ya bi wani daki daki daki.
Eh, ƙwarai. Eh, sai 'yan sanda sun gama bincike kafin su kawo mana.
Eh, to kamar su wa'annan ɗin ta yaya za su kawo wannan ƙarar?
Yawwa, ni yanzu shawaran da zan ba ma iyaye da duk wanda suke Allah ya jarabce su da wannan ibtila'i, da abin ya faru su nemi ofishin 'yan sanda mafi kusa su kai musu ƙorafi. Kuma kada su bari a kwana, saboda evidence, shaida. Wannan laifin da aka yi ma yarinyan su, akwai abubuwan da ba a so idan suka kwana abin ba za a gane ko me ba.
To kana nufin
Alal misali kaman abin da ya fito daga jikin wanda ya mata fyaɗe da kuma ita gabanta, dole in ba a kai ta asibiti within kwana ɗaya ba, to akwai yiwuwar ba za a samu evidence ɗin. Kada a wanke ta, a taƙaice kada a wanke yarinya, a yi maza a garzaya a kai ta 'yan sanda, wanda su kuma dama 'yan sanda da an kai musu abin da suke fara yi kafin ma su fara wani bincike, sai a garzaya da yarinya asibiti saboda likita ya duba ta, a ba da shawaran likita, medical report kenan, wanda yana ɗaya daga cikin abin da muke amfani da shi wajen tabbatar da laifin fyaɗe.
ofishin 'yan sanda mafi kusa. To kamar wasu sai kaga an ce human rights sun shigo.
Eh.
To wannan shi kuma ta yaya yake faruwa?
To, Malam Tijjani, in ka ga irin wannan human rights sun shigo, yawanci wayanda haƙƙin ɗan adam, yawanci idan ka ga sun shigo to suna ganin maybe kamar ba za a yi ma yarinyar da aka yi ma fyaɗe adalci ba ne ba.
Su ne masu kare haƙƙin ɗan adam.
To amma kuma mu idan suka zo wajen mu, abin da muke nuna musu shine mu aikinmu ne, kuma ba za mu tsaya mu buɗe idanunmu mu ga Rashin adalci ba. Ba mu yarda da shi ba, ba za kuma mu bari a yi ba. Abinda muke gaya musu kenan. Saboda haka su kwantar da hankalinsu, su dinga bibiyan abin da yake faruwa. Sai mu ba su shawara ma mu ce duk da za mu je kotu su dinga zuwa suna ganin abin da yake faruwa, saboda su gamsar da kansu cewa za a yi musu adalci, za a yi ma wanda aka yi ma wannan laifi adalci. Kuma a irin wannan abin da muke yi, akwai wata gamayyar ƙungiyoyi da muka haɗa, saboda mun ga wannan issue ɗin rape ɗin nan, fyaɗe da yake faruwa ya yi yawa, Malam Tijjani. Sai wannan abin ya taso ne a sanadiyar wata yarinya da wa'yansu masu riƙe da madafun iko, masu kayan sarki, suka aikata ma fyaɗe. Suka samu yarinyar nan suka kama ta a matsayin cewa wai ta yi laifi, kuma ba ta yi laifi ba. Yarinya ce, ƙaramar yarinya ce. Suka yi mata fyaɗe. Bayan sun yi mata fyaɗe, suka ajiye ta a wajensu, suka dingi mata fyaɗe akai-akai. Da suka gaji da ita, sai suka mai da abin ma ya zama hanyar samun kuɗi. Sai su kira mutum ya ba su kuɗi ya yi fyaɗe da yarinyar nan. To da aka kai su kotu, sai ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam da ƙungiyoyin 'yan jarida, lauyoyi da sauransu aka zo aka zauna, sai aka samar da wata gamayya wadda a turanci ake ce mata Coalition Against Rape and Violence Against Women. Ƙungiya ce wanda take bibiyan fyaɗe da dukkan laifuffukan da ake ma ƙananan yara da 'yan mata.
To kamar yanzu masu manyan shekaru fa?
Wanda ni ma kaina, duk da ni mai gabatar da ƙara ne, ina cikin wannan ƙungiyar.
To kamar yanzu in ya faru ga manya fa wanda suke da shekaru da dama da wannan, wanda kaga za su iya magana, za su iya
Eh, za su iya. Irin wannan ma akwai wani case da na yi ba da daɗewa ba. Matar aure ce, ba ta da lafiya, sai mijinta shi ma baya jin daɗi, so yana da zazzaɓi, ba zai iya fita ba. Sai ya haɗa ta da ƙaramin yaron su. Akwai wani kemis a wata ƙaramar hukuma ce a wajen birnin Kano. Sai ya haɗa ta da ɗansu, ya ce su je wani kemis. Abin da zai baka takaici, da suka je kemis ɗin nan, mai kemis ɗin wanda ma'aikacin lafiya ne, sai mata alluran da ya kashe mata jiki, ta ma rasa a ina take.
Da aina take.
Ya yi amfani da wannan daman ya yi mata fyaɗe. Matar aure ce. Allah ya taimake ta, yana cikin yin abin hankalinta ya dawo. Ta koma gida tana kuka, ta gaya wa mijinta. Suka je aka kai ƙara wajen 'yan sanda, aka zo aka kama shi. Shi ma wannan kes ɗin mun gama shi, yana nan yanzu an ɗaure shi, yana gidan yari.
Shekara nawa aka bashi?
Kuma abin mamaki, matansa biyu.
Shekara nawa aka bashi? Ai muna son a ji.
Shekara 20 aka bashi. Shekara 20 aka bashi.
Kuma yana da mata biyu da 'ya'ya.
Mata biyu da 'ya'ya, 'ya'yan shi wajen 10.
To barista, gaskiya na ji daɗin wannan hira da muka da kai da kuma shawarwari da ka bayar da hanyoyin da za a bi na kariya ga wannan abun. A ƙarshe me za ka iya ce mana akan wannan abun, wannan maudu'in da muka ɗauka muke magana akai?
To alhamdulillah Malam Tijjani, na ji daɗi da wannan maudu'i da kuka kawo, wanda kusan za a ce yanzu shi ne yake tambari ba a Najeriya kaɗai ba, a duniya gaba ɗaya.
A duniya gaba ɗaya.
Saboda barin baka misali, kama a ƙasar Afirka ta Kudu, a wata suna samun cases ɗin rape fiye da 30,000. A Zimbabwe a kusan kowace daƙiƙa 90 ana yi ma mace ɗaya fyaɗe. To idan ka irga mata nawa ake ma fyaɗe? To wannan abun ba wai a Najeriya kaɗai ba ne ba, ba a arewacin Najeriya ba ne ba kaɗai. Abu ne da ake za mu ce kusan ruwan dare ne, wanda Hausawa ke cewa game duniya ko?
Haka ne.
So abu ne da yanzu sai dai mu haɗa da addu'a da kuma iyaye su kiyaye.
To barista, mun gode a da cikin wannan shirin da ka zo na Himma Ba Ta Garago, wanda kuma kaɗan daga cikin abubuwan da ka gaya mana na Himma Ba Ta Garago mun ji su, tunda ka yi gwagwarmaya da dama a cikin harkarka ta aiki, musamman a wannan ɓangare na wannan abin da muka ɗauka na fyaɗe.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
To masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen wannan shirin saboda lokaci ya yi halinsa. Sai wani satin mai zuwa ko kuma wani lokaci za ku mu tare da wani bakon a cikin wannan shiri na Himma Ba Ta da Rago.